أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya gwada mana yau 6 ga watan 2, wato watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina a yau shekara 1442, daidai da 23 ga watan 9, haihuwar Annabi Isa da Maryam a yau in suha akwai shekaru 2020. Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa ya ba mu damar wato zaunawa shirin fara tattaunawa akan rayuwar wato ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman addinin musulunci na wannan yanki namu na Afirka, sannan kuma waɗanda suka yi girma, suka kai ƙololuwa, suka kai matsayi na ƙarshe a fannin wato karatu da kuma yada addinin musulunci da kuma wallafe-wallafen littafai masu kima da matsayi. Ba wani ba ne illa a Sheikh Muhammadul Amin ibn Muhammad Mukhtar Ash-Shanqiti rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wannan bawan Allah a Sheikh Muhammadul Amin Ash-Shanqiti an haife shi ne a garin Shanqit, wato ƙasar Mauritania a halin yanzu, a cikin wannan yanki namu na Afirka mai daraja, kuma Balarabe, sannan kuma wanda ya yi karatu, ya yi zurhi, ya ƙara yin zurhi, ya ƙara kai ƙololuwa ta fannin ilimin addinin musulunci, wanda ba za a gushe ba ana amfanuwa da ilimin shi a wannan ƙasa da ma wannan duniya ta musulunci baki ɗaya. An haifi Imam a Sheikh Muhammadu Aminu Shanqiti ne, kamar yadda na ambata, wato a garin Shanqit, wanda ko kuma garuruwan Shanqit wanda su aka tattara yanzu ana kiransu wato Mauritania. A wace shekara ce? A shekarar wato 1325, kamar a ce 1907, wannan shekarar ce aka haifi wato wannan bawan Allah. Sannan kuma wafatinsa ya kasance wato shekara 1394, wato 1973, wato wannan shekarar ne Allah ya mai rasuwa. A cikin shekarun da yake raye, malam ya yi rawar gani ba da wasa ba, da gaske, kuma fiye da yadda duk mutum ke tunani. Malamai da suka zo bayani akan tarihin rayuwar wannan bawan Allah suka ce alimun ne, muhaqqiqun ne, mufassirun ne, malami ne mai tantancewa, sannan kuma mai tsananin bincike, wanda kuma ya yi zurhi ta kowane fanni, mafassarin Alkur'ani mai girma. Yana da littafai da yawa da ya wallafa. Sannan a fikihun mazhabar Malikiya umda ne kuma har yanzu, ma'ana wani ginshiki ne wanda sai dai wato a jingina gare shi a wannan fannin fikihun. Wato kamar yadda muka sani, mazhabar Malikiya ta riga ta shahara a wannan yankin namu na Afirka. Shi yasa ma littafan da ya wallafa zaka samu da yawa wato akan harkar Malikiya ce. Har a aikin hajji ma ya wallafa littafi, da cikin littafin sa Adwa'ul Bayan aka fitar da Khalisul Jamal, wanda wato ya ƙunshi yadda za a gabatar da ayyukan hajji a cikin wato tsari na musulunci da kuma hujjoji masu ƙarfi da ya kafa wato a wannan abun nan din. Malami ya nemi ilimi, ma'ana ya samu dama ta neman ilimin addinin musulunci tun yana da shekaru ƙanana. Ya haddace Alkur'ani mai girma, sannan kuma ya shiga karatun fannoni daban-daban na ilimi, fikihu, hadisi da sauran littafai. Hakanan kuma an samu lokacin da ya je gabatar da ayyukan hajji, saboda dama malamanmu na addini idan suka yi karatu to za su ji sun gita matsalolin wato abubuwan hukunce da suka shafi ayyukan hajji. To sai mutum ya ji ya kamata a ce ya je wannan ƙasa mai daraja, ya bibiyi athar ɗin magabatanmu, wato su Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in. Bisa da wuya ka ji an zo an karanta rayuwar wani malami daga cikin malamai baka ji an ce ya gabatar da aikin hajji ba. Kuma aikin hajjin nan ko dai ya kasance ƙasa aka je a lokacin, ko ya kasance jirgin ruwa aka shiga, ko ya kasance wato mota aka bi in har lokacin mota ne, ko kuma ya kasance jakuna ko raƙuma Ko kuma alfadari ne an ka bi har aka isa wato wannan wurin. Babu shakka a Sheikh Muhammad Al-Amin ibn Muhammad al-Mukhtar Shanqiti wato ya ziyarci ƙasa mai tsarki, ya gabatar da aikin hajji, kuma bai gushe ba, ya tsaya a wannan ƙasar ya ci gaba da karatu a wurin malaman wannan ƙasar. Duk wani gari da ya ji an ce akwai malam wane ya shahara gefen usulul fiqh, sai ya je ya yi karatu wurin shi, ya karanta littafai har sai ya ce lalle kai yayi, yanzu ka isa ka ci gaba da koyarwa kai ma. In ya san malam wane ya san fiqh, sai ya bi shi ya karanci wannan littafin na fiqh har ya malamin ya ba shi shaida cewa lalle yanzu ka cancanci kai ma ka zan malami. Iya kuma gefen hadisi, ya bibiyi malaman hadisi, su ma sai ya yi ta karatu, ya yi ta karatu, ya yi ta karatu, har sai malami ya ji kai wane yanzu ka cancanci kai ma ka zan malami. Don haka je a kafa maka majalisi, kai ma ya kasance ka ci gaba da yada wato wannan ilimin na addinin musulunci. To don haka bai gushe ba a wannan ƙasa mai daraja, sai da aka ɗauke shi malami daga cikin malamai na ainihin makarantu daban-daban a ƙasar, abin nan a Riyadh da kuma Madina da kwalejoji daban-daban dai yana karantar da wato shari'ar musulunci. Har ma yawa ya gari ya tsunduma, ma'ana ya shiga cikin hay'atu kibaril ulama, ma'ana majalisi ko kuma hai'a ko kuma ce wasu jama'a ko kuma ce wata abin nan wani ayari ko wani kwamiti na ainihin manya-manyan malamai waɗanda su ne suke sako fatawa, dole ya kasance an yi aiki da ita. Su ne suke tantance abu, duk wani shay'un mu'dal, duk wani abu mai kulli wanda ba gane ba, da su ne ke zazzauna su tattauna su yi matsaya akan wannan lamari, su fita mana da bayani sai mu amfana a duniyar musulmi baki ɗaya. Kuma a Sheikh Muhammad Laminu Shankiti, babu shakka sai da ya kai wato udhun, wato sai da yawa ya gari dan kwamiti, memba daga cikin membobin wato Rabitatul Alam al-Islami. Wani babban body ne wadda haɗaɗɗen ƙungiya ce ta manya-manyan masu faɗa aji, masu ruwa da tsaki a addinin musulunci a duniya wato baki ɗaya. Don haka ya yi karatu mai yawa, kuma ya karanta da ɗalibai masu yawan gaske, kuma ya waye gari ya wallafa littafai wato daban-daban. Kuma daga cikin littafansa shahararru to akwai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an. Littafi ne wanda malamin ya wallafa shi akan abun da ya shafi tafsirin Alqur'ani mai girma, musamman a wannan fanni ko a wannan kisimi ko a wannan yankin da ya fi kowane su daraja da matsayi. Saboda yan uwa ɗaliban ilimi, ya kamata mu san cewa tafsirin Alqur'ani mai girma ya kasu kashi biyu: a tafsir bil ma'thur wa tafsir bil ra'ayi. A tafsir bil ma'thur, fassara Alqur'ani mai girma da hujja, ma'ana fassara Alqur'ani mai girma da aya Alqur'ani, ma'ana Allah ya fassara aya da kansa, kamar yadda misalai suna nan birjit, za mu je akan su in Allah so ya yarda. Fassara aya Alqur'ani da maganar manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi ma misalai na nan da yawa birjit, za mu je akan su in Allah tabaraka ta'ala ya so ya yarda. Fassara Alqur'ani mai girma da ainihin maganar sahabi daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda akwai misalai da yawa a wannan, shi ma da ikon Ubangiji za mu yi saurin. Haka nan fassara Alqur'ani mai girma da maganar tabi'i daga cikin wato tabi'ai ɗaliban sahabbai kenan. To littafin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya shahara ne wannan fannin, kuma da wannan tsarin ne ya wallafa shi. Don haka duk wanda wato ya karanta wannan zai ga babu shakka wato malamin da ya kawo aya daga cikin ayoyin Alqur'ani zai yi saurin kawo ayoyi masu fassara wayannan ayoyin. In ko ba samu ba, sai a shiga cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. In ko ba samu ba, sai a je cikin maganganun sahabbai. In ko ba samu ba, sai a shiga cikin maganganun tabi'ai wato masu daraja. Don haka Imamu Shankiti, Allah ya kara masa rahama, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara mana koyi da littafai, karatu da kuma koyi da wato aƙidar da ya bari da tarbiyyar da ya bari da kuma amfanuwa da littafan wato da ya bari. Wannan littafi na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, wato wayanda suka san tafsiri, wayanda suka san tafsirin da ya ƙunshi lugha da kuma fa'idodi a tafsirance, sun ce kusan gaskiya ba su ga littafin da ya kai shi ba, duk da ko wasu littafai sun gabace shi.
Akwai Imam Tabari, ya gabatar da Jami'ul Bayan, wanda ya rasu shekara ta 310. Akwai Imam Ibn Kathir, shi ma ya tafsirin Qur'an al-Azim. Akwai Imam Al-Qurtubi, shi ma ya Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an. Akwai Imam Suyuti, a Sheikh Abdurrahman ibn Abi Bakar As-Suyuti, wanda su shekara ta 911, shi ma ya gabatar da Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur. To shi kuma Imam Shanqiti nan, wato kusa kusan nan kenan, ba da daɗewa ba, shi ma ya wallafa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, littafi da ke cike da fa'idodi, cike da hikimomi, cike da wato fannoni daban-daban na ilimi da kuma lugar Larabci da adabiyat. Allah saka masa da alkhairi. Littafin Adwa'ul Bayan, malamin ya wallafa shi amma bai kammala shi duka ba, Allah ya mai wafati. Ya kawo Suratul Mujadala, ma'ana kar sami Allah qala tujadiluka fi zawjiha, a wurin ya kai, amma sai ɗaya daga cikin ɗalibansa, wato a Sheikh Atiya Salim, sai ya kammala littafin har zuwa ƙarshen Alƙur'ani mai girma. To bayan wannan, wato akwai ɗaya daga cikin littafan da dama su ne muke son mu yi. Ikon Allah tabaraka wa ta'ala, wani littafi mai daraja, mai daɗi, mai zaiko, mai muhimmanci, wanda ya samu suna Daf'u Ihamil Idtirab an Ayar Kitab. Wato littafi ne wanda ke tunkuɗe da kuma yaye da kuma wanke shubuhar da mutum zai iya gani a cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Sai a yi ƙoƙari a wanke maka kwakwalwarka, a gyara maka tunaninka, a gyara maka nazarinka, sai ka fahimci abin yadda yake. Don da yawa ɗalibi in ya fahimta, wasu lokutan idan ilimin shi bai kai ba sosai, to zai kamar wasu ayoyi sun ci karo da wasu ayoyi a gefen ma'ana. To irin wayannan abubuwan ne Imamu Shanqiti ya walwale wayannan kulle-kullen a cikin Daf'u Ihamil Idtirab. Yanzu ka dubi inda Allah yake cewa alif lam mim dhalika kitab la raiba fi hudan lil muttaqin. Wato Allah yake cewa Alqur'ani mai girma la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa, hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Sai ga wani kuma Allah yana cewa shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin nas. Alqur'ani mai girma, wato watan Ramadan aka saukar da shi, wanda shi Alqur'ani ɗin nan shiriya ne ga mutane. Can an ce ga muttaqai, nan kuma an ce ga mutane. Kuma an ce mutane har ba su shahi muttaqai kawai ba, da musulmi da kafiri da waye, kowa Qur'ani na zama dalilin shirye shi. To kana iya cewa, to ya an kai haka? Can an ce Qur'ani amfanin masu tsoron Allah ne, amma kuma nan an ce amfanin wato mutane ne gabaki ɗaya. To duk Imam Shanqiti ya rola irin wayannan matsaloli. Misali, Allah tabaraka ta'ala yana cewa a wani wuri, wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Sashen za su ta sashe a lahira suna tambayoyin juna, suna tambayar juna akan me yasa haka ta faru misali. Sai ga kuma Allah yana cewa fa idza nafikha fi sur, idan an busa ƙaho, fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, babu wata dangantaka tsakanin mutane kuma babu mai tambayar kowa. Can an ce kowa zai tambayi kowa, nan kuma an ce ba mai tambayar kowa, kuma duk cikin Qur'ani fa. Kuma Allah yana cewa a cikin Qur'ani, wato afala tadabburun al-Qur'an, missa jama'a ba su tadabburi, ba su fahimta, ba su nazari, ba su kula da abun da Qur'ani ya kunsa. Walau kana min indi ghairi Allah, inda alqur'ani ba daga Allah yake ba, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, da sai an samu saɓani mai yawa. Kenan babu saɓani ko? Don haka Alqur'ani ga baki ɗayan su bai da cin karo. Kai dai in ka ga wani kamar yana cin karo, to kai ne baka fahimta ba, sai ka je wurin malamai su fahimtar da kai. Allah yana cewa zalika bi anna Allah mawlahumul haqq, thumma abun nan zalika bi anna Allah mawla alladhina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum. Allah ya ce Allah shine maulan masu imani, amma kafirai ba su da wani maula. Maula shine majibinci lamari, masoyi kuma mataimaki. Amma sai ga kuma wuri Allah yana cewa thumma ruddu ila Allah maulahumul haqq, sannan a mai da jama'a ga baki su ga Allah wanda shi an maulansu na gaskiya. Kaga can ya ce mu'mini da yadda maula, amma nan yanzu kowa na da shi. To duk irin wayannan matsalolin da irin ayar da Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Wato kai fa manzo sallallahu alaihi wasallam ba ka iya shirye da wanda ka so ka shirye da shi. Abin da ya faru, Abu Talib ne wanda ya reni Annabi sallam, ya kula da rayuwar shi. A lokacin da wafatin shi yayi kusa, sai Annabi sallam yana kwaɗayin cewa ya faɗi kalmar shahada don ya tsira, ya faɗi kalmar shahada, har ya mutu bai faɗi kalmar shahadan nan ba. Sai Allah ya ce mai, ka kwantar da hankalinka, baka iya shiryar da wanda Allah bai shiryar ba, amma Allah ke shiryar da wato wanda ya so shiryarwa.
Sai ga wani kuma Allah yake ce mana sallam wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kai fa kana shiryewa fa, na an ce zaka shiryewa, can an ce kana shiryewa, to ya haka? To shine sai malam yake ƙoƙarin walwale ma ɗaliban ilimi irin mu da sauran waɗanda suke sama da mu da ma waɗanda ke ƙasa da mu waɗannan shubuhohi da muke ganin kila shubuhohi ne, amma dai ba shubuhohi ba ne. Kamar yadda Ibn Hajar yake cewa rahimahullahu ta'ala, ya ce gaba da cikin nasoshin shari'a musulunci babu cin karo. Kai dai in ba gane ba, to ka je wurin malamin da ya fi ka fahimta, sai ya walwalar da kai ga abin da wato ba gane ba. Allah Ubangiji ya ƙara ganar da mu, ya ƙara fahimtar da mu, ya ba mu nasara a game da wannan program da ainihin za mu ci gaba da yi da ikon Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ya sa mu dace, ya kuma jikan wayannan malamai da abun nan, ya ƙara musu rahama da ainihin yarda a cikin kabarin su, in ta zo ya sa mu da imani. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.